Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar
Allah ka yi musu mahita. Duk mai ganin cewa yana da abin da yake iya yi yaƙi, ya Allah, buƙata ce, Allah ka tare ta. Allah, duk wanda ya zalunci waɗannan mutane, Allah ka isan musu. Jama'a, haƙƙi na tsaron rayuka ba haƙƙi na na wasa ba. Wallahi abin mamaki na kuma ya kamata Gobirawa ku nuna Gobirawa kuke. Duk wanda ya san Gobirawa ya san su da zuciya da mi da yin ƙoƙarin su nuna ma duniya cewa su ba ci makon.
DSS in kuna iya kama, ba Bello ya kamata a kama, Bello Turji ya kamata a kama, shi da kashin mutane. Yana nan, 'yan jarida har zuwa suka suna hira da shi. Bello Turji da Halilu Sububu da Kacalla, ku kama bakin ku, wallahi ka su halaka ku. Da Kacalla da Basarake Ado Aleru. Kadiba bayan ya gaba kashin mutane, wai sarauta za a
Wani ciya, wallahi in dai matsalar tsaro ba ku yi wani abu ba, ranar da ta faɗi ɗazu ita riga ku faɗuwa. Bi iznillahi insha Allah, ranar da ta faɗi ita riga ku faɗuwa. Me ka nuna haka? Mu da ma mun saba da adawa, ko ba mu saba ba? 2019 da mun kai tawa Tambuwal martani, an ka zo zaɓe, Allah ya kawo jarabawa ya ci. Da ranar da ya ci zaɓe har ranar da ya faɗi, akwai rana guda da mun ka ɗaga mai ƙafa?
Duk abin da Bello Turji ke, na faɗi jiya, nice in kana kashe Bello Turji, kace ya faɗi adadin mutanen da ya kashe a sashi aljanna, bai shiganta, don bai san adadin mutanen da ya kashe ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu duk mutanen da Bello Turji ya kashe da waɗanda an hakama an ka tafi da su cikin daji an ka gallaza musu, bayan an gama gallaza musu an ka amshi kuɗin fansa gare su, to duk dai wannan abu da Bello Turji ka yi da laifi ne ga wurin Garkuwa FM da Mishe FM, gara shi da Bello Yabo. Abinda sun ka nuna kenan, gara Bello Turji da Bello Yabo. To alhamdulillah, kaga sun fito ga hili sun nuna suna tare da shi ko? To mu ba mu tare da Bello Turji. Kuna tare da Bello Turji? Ba mu tare da Bello Turji. To kun ji yadda magana take, wanda bai jiya ba. Wasu na nan ba su sa saboda an yanke magana ɗan jarida ba a kawo ba, magana Bello Turji kawai an ka watsa. Sai an ka ce Bello Turji ya yi ma Bello Yabo raddi, ba raddi ba shi da Bello Yabo. Abinda sun ka nuna kenan, gara Bello Turji da Bello Yabo. To alhamdulillah, kaga sun fito ga hili sun nuna suna tare da shi ko? To mu ba mu tare da Bello Turji. Kuna tare da Bello Turji? Ba mu tare da Bello Turji. To kun ji yadda magana take, wanda bai jiya ba. Wasu na nan ba su sa saboda an yanke magana ɗan jarida ba a kawo ba, magana Bello Turji kawai an ka watsa. Sai an ka ce Bello Turji ya yi ma Bello Yabo raddi, ba raddi ba ne, tambayoyi ne 'yan jarida ke yi mai ya ba da amsa. Su sun yi mai tambaya karkaci, shi ma ya ba da amsa karkaci. Tsakani da Allah, magana ba Bello Yabo ya tabballe a jefa ƙarya a ce Bello Yabo ya yi ƙarya. Ina fatar kun fahimta. To yanzu shin yanzu sai mu diba ma kaddara ma an yi ƙarya, Bello Turji wani iri ne? Mutumin kirki ne? Bello Turji mutumin kirki ne? Ba mutumin kirki ba ne. To mi ka nuna mana haka nan? Sannan abu na biyu, shin kaddara Bello Yabo ma yawa Turji ƙarya, Bello Yabo shi an mutum na farkon da ya fara wa Turji ƙarya? A'a. Nace ku samu kaset ɗin nan na bidiyon da an kai lokacin da Dr. Ahmad Gumi ya kai musu ziyara. Ga Dr. Ahmad Gumi zaune, ga 'yan tawagar Dr. Ahmad Gumi, ga sauran mutanen Shinkafi da na zo, ga shi nashi mutane. Shi ya yi jawabin, jawabin sa ne an kasa wajen minti 18 da wasu seconds. Yana nan ga YouTube. Don girman Allah, wanda bai saurare ba ya yi ƙoƙari yau kakka kwana, yau kakka kwana sai ka saurare shi. Ku saurari Bello Turji. Cikin wannan bidiyo gaban Dr. Ahmad da sauran 'yan tawaga yake cewa ciyaman na Shinkafi Local Government ya yi muna ƙarya. Magajin Shinkafi ya yi muna ƙarya. Wakilin malaman Shinkafi ya yi mana ƙarya. Shugaban samarin Shinkafi ya yi mana ƙarya. DPO na Shinkafi ya yi mana ƙarya. Da duk wani jami'in Shinkafi mai magana, babu wanda bai mana ƙarya ba. Duk wani jami'i mai magana a Shinkafi, duk wani babban mutum kenan mai magana a Shinkafi, mai faɗi a ji a Shinkafi, babu wanda bai mana ƙarya ba. Don haka kenan yanzu.